نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya ƙaddara shigowanmu wannan gari mai albarka, insha Allah, garin Birniwa, a cikin wannan yanki na Haɗeja, a cikin wannan jiha ta Jigawa, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Allah lulluɓe mu da albarkarsa. Mun shigo a wannan rana ta Asabar, 10 ga watan 2, 2024, 29 ga watan Rajab, 1445 Hijiriya. Munasaba ta auratayya ta sa muka amsa wannan kira. Muna fata auren duk da aka yi, Allah ya sa albarka a ciki. Abin da za mu tattauna a kai shine ma'amala. Me ake kira ma'amala? Mukan ce mu'amala ko ma'amala, wato zamantakewa tsakanin al'umma. Allah ta'ala da ya halicce mu bai yi mu a wargaje ba, bai yi mu a tarwatsa ba, bai yi mu a ɗaiɗaiku ba, sai mana uba guda ɗaya, ya yi mana uwa guda ɗaya. Duk duniyan nan kaf ubanmu ɗaya, duk duniyan nan kaf uwanmu ɗaya. Abin da ya faru, muka kasa tuna wancan uban namu na farko, Annabi Adam alaihi salatu wassalam, muka kasa tuno babanmu ta farko, Nana Hauwa, saboda Allah ta'ala ya ce ya sanya mu a yankuna daban-daban, ya sanya mu ƙabila daban-daban, ya sanya mu yare daban-daban, kuma ya sanya mu masu launi da bambanci daban-daban, amma dai tushenmu gaba ɗaya guda ɗaya ne. Aya ta farko cikin Suratun Nisa, Allah ta'ala ya tabbatar mana da haka cewa tushenmu ɗaya ne.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا.
A cikin wannan aya Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane baki ɗaya, duk gaba ɗayanku, kowa da kowa, mace da namiji, a kowane yanki, a kowace ƙasa, da kowane yare, da kowane launi, Da kowace kama duka gaba ɗaya, ittaqu rabbakum. Allah ce ku kiyayi Allah rabbakum. Ma'anar rabbu allazi khalaqa wa malaka wa dabbara, al-khaliqul malikul mudabbir, allazi khalaqakum, allazi khalaqakum wa malakakum wa dabbarakum. Shine ya halicce ku, shi ya mallake ku, shi kuma yake gudanar da ku. To ittaqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahidatin. Allah shi ya ku daga rai ƙwaya ɗaya. Babanku ɗaya ne, Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha, wa khalaqa minha zawjaha. Daga Annabi Adam aka yi Hawwa'u. Allah ta'ala ya ɗauki wani ɓangare na ƙashin Annabi Adam da ke ƙirjinsa, wato ɓangaren hagu na sama, ya ƙera na Hawwa'u. Wa khalaqa minha, minha min jinsiha, min nafsiha, wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma, wa batha minhuma. Daga gare su Allah ya yaɗa ko ina kaga ɗan adam, minhuma, daga Annabi Adam ne da Hawwa'u. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisa'a. Daga gare su ne Annabi Adam da Hawwa'u Allah ya sauran mutane duka maza, duka maza, duka mata daga Annabi Adam suke da Hawwa'u. Sai wannan aya ɗin ta ƙara samun ƙarin bayani a wata aya cikin Suratul Hujurat. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane dai, Allah yana ƙara nanata muku, inna khalaqnakum min zakarin wa untha, ni ne na halicce ku daga mace da namiji. Allah bai ƙaddara mutum ya fito daga jinsi ɗaya maza kawai ba, ko daga ɗaya jinsin mata kawai ba. Sai Allah ya ƙaddara auratayya, ya ce huwa lazi khalaqa min al-ba'i basharan wa ja'alahu nasaban wa sihira wa kana rabbuka qadira. Allah ta'ala shi ne ya halicci mutum daga ruwa, sannan kuma Allah ta'ala ya sanya nasaba na haɗuwa, sannan kuma surukuta na haɗuwa. Wani za ku haɗu da shi ne ta nasaba, in an ce waye ɗinka, sai ka ce wannan mun haɗu da shi ta ɓangaren babata, ko mun haɗu da shi ta ɓangaren babana, ko mun haɗu da shi ta ɓangaren dangina na wajen uwa ko dangina na wajen uba, ko mun haɗa nasaba da shi, ko kuma auratayya ta shiga tsakani. Dama abin da ke haɗe gari kenan, wane ya aura daga gidan wane, wane ya ɗauka daga gidan wane, sai ka ji ana ai sirikinsa ne ya yi aure a gidansa, ko ɗan uwansa ne ya yi aure a inda yake. So da haka sai zama wannan surukuta ta haɗa, wannan ‘yan uwantaka ta haɗa. Don haka nasaban wasihira, Allah ya sanya abin ya zama akwai nasaba, akwai kuma surukuta. Da haka surukuta, auratayya tana kawo zumunta tsakanin mutane. In ka tashi aure, sai aka ce ka fita waje ka ɗauko daga wani gidan, kai ma wani ya zo ya ɗauka daga gidanku, sai ya zama kuna da alaƙa da wancan gidan ba ta nasabar kusa ba, amma kuna alaƙa da shi ta surukanku ne, kuma surukan wancan ne. Wani ma sai kaga ya tumbatsa, ya ma tsallake garin, Ko ya tsallake ƙasar, ko ya tsallake ƙabilarsu, ko yarensu, ko yankinsu, ya tafi wani yanki daban, ya je ya yi aure a can. Sai kaga wannan kuma ya haɗa nasaba, ya haɗa alaƙa, kuma ya kawo fahimtar juna. Sha Allah ta'ala ya ce min zakarin wa untha, Allah ya ku daga mace da namiji, wato uwa kenan da uba. Za ka ga mutum ka kalle shi, za ka ga yaɗuwa yake yi kamar yaɗiya. In ka kalle shi kaga da ka tsaya cap, sai ka ga mutum biyu kusa da kai, ga babanka ga babarka. Sai ka ga baban nan naka shi ma fa yana da baba da baba, ita ma baban nan taka tana da baba da baba. Wannan baban baba da baban baba da babar baba da babar baba, waɗannan su ne sai su zama kakanninka. Sai ga waɗancan mutum huɗu sun zama kakanninka, kana da kakanni huɗu. To sai ka ga ita ma kakan nan taka, ai ita ma tana da baba da baba, ita ma waccan kakan kaka tana da baba da baba. Sai ga shi ma kakanka na wajen uba yana da baba da baba, haka shi ma kakanka na wajen uwa yana baba da baba. Sai ka ga an ce wannan ai tattaɓa kunnensa ne ko jikansa ne ko ɗinsa ne. Sai ka ga wannan ya sa nasaba ta yi yaɗo kuma tana yaɗuwa. Saboda haka Allah ta'ala ya sanya wannan hikima domin al'umma ta ƙulle, ta lailaye, ta cure, ta mulmule, ta zama ƙwaya ɗaya. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, allazi tasaaluna bihi, wanda kuke yin magiya da shi, kace don Allah ai mun kaza, don Allah ka ai mun kaza, don Allah a bani kaza. Kana magiya, kana roƙo, kana tawassali da a yi maka don Allah. Wal arhama, sannan ku kiyayi yanke zumunta, ku kiyayi yanke zumunta. Wal arhami, ku ji tsoron Allah wanda kuke magiya da shi, ku ji tsoron zumunta wacce ita ma wata ran kuke magiya don zumuntar da ke tsakaninmu da kai. Ko wal arhama, ku kiyayi yanke zumunta. Inna Allah kana alaikum raqiba. Saboda wannan aya ta nuna mana tushen mu'amala tsakanin al'umma. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya nanata mana, ya ce ya ayyuhan nas, inna rabbakum wahid wa inna abakum wahid, la fadla li arabi ala ajami wala ajami ala arabi wala abyad ala aswad wala aswad ala abyad illa bittaqwa, kullukum min Adam wa Adam khuliqa min turab. Yace ya ku mutane, ku sani Allahnku ɗaya ne, ku sani babanku ɗaya ne, ba bambanci tsakanin fari da baƙi, domin fari bai fi baƙi a wajen Allah ba, baƙi bai fi fari a wajen Allah ba, balarabe bai fi wanda ba balarabe ba, wanda ba balarabe ba bai fi balarabe ba a wajen Allah, illa bi taqwa. Ma'aunin wani ya fi wani shine tsoron Allah. Da haka Allah bai yi baƙaƙe don baya son su akan farare ba, da fari da baƙi duk ɗaya ne a wajen Allah, da gajere da dogo duk ɗaya ne a wajen Allah, da mai ƙiba da tsila da siriri da wada da darawada duka ɗaya ne a wajen Allah, da mummuna da kyakkyawa duk ɗaya ne a wajen Allah, da mace da namiji. Wanda ya fi fifiko a wajen Allah wanda ya fi tsoron Allah. In mace ta fi ka tsoron Allah sai ta wuce kai ka tsaya. Saboda mas'alar inna akramakum indallah atqakum, wanda ya fi ku daraja wanda ya fi ku tsoron Allah. To wannan nasaba da Allah ya fara assasa ta daga Annabi Adam, wannan ‘yan uwantaka da mu'amala da Allah ya assasa ta daga Annabi Adam sai ta taho. Sai aka ce wanda za ka yi mu'amala da shi aka kasa shi zuwa gida 13. Na farko, Allahn da ya halicce ka. Kaka kuskura ku ɓata da Allah. Babban abin da zai kawo ku ɓata da Allah shine kai masa shirka, ko kai kafirci, ko kai munafunci, ko kai ridda, ko kai fasikanci. Waɗannan abubuwan guda biyar suke kawo ɓatawa da Allah. Ashirkul akbar wal asgar, al-kufrul asgar wal akbar, al-fisqul akbar wal akbar, an-nifaqul asgar wal akbar, war riddatu. Waɗannan su ne mugayen laifuffuka guda biyar da suke kawo mutum ya ɓata da Allah.
Shi sa mai Akhdari ya ce awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imanihi. Abin da ya hau kanka kai baligi, al'aqilul balig, kai mukallaf, al'aqilul balig, mai hankali balagagge, abin da ya hau kanka na alƙalami shine ka fara inganta imaninka. Bai ce kai imani ba, ya san kana da shi, sai ce tashihu imani, ya inganta imaninsa, thumma ma'arifatu ma yuslihu bihi farada ainihi, sannan ka san abin da zaka gyara farillarka da shi. Saboda ka waɗannan laifuffuka guda biyar jingima jingima su ne Alƙur'ani ya kuzuzuta su, ya kuma yi tir da su, ya kuma la'anci masu su, kuma yanke musu zaman wuta har abada. Duk inda aka ce ga shirka, ka guje ta. Duk da aka ce ga kafirci, ka guje shi. Duk da aka ce ga fasikanci, ka guje shi. Duk da aka ce ga munafunci, ka guje shi. Duk da aka ce wannan abin zai iya sa a yi ridda, a zagi Allah ko a zagi Annabi ko a fice musulunci, ka kiyaye kanka. Wanda ya mutu da waɗannan, ko ɗaya daga ciki, ko biyu, ko uku, ko huɗu, ko biyar, aka kama shi da shi ranar alkiyama, to wannan ya riga ya halaka, ya kuma shiga uku, ya lalace. Allah ka tsare mana imaninmu. Alaƙa ta biyu da za ka inganta shine alaƙarka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan alaƙarka da Allah ka kiyaye waɗancan abubuwan guda biyar, ba shirka, ba kafirci, ba munafunci, ba fasikanci, ba ridda, to sai ka maye gurbinsa da san Allah. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah.
والذين آمنوا أشد حبا لله.
Wa kabbirhu takbira. Ƙarshen Suratul Isra, Allah ta'ala ce wa kabbirhu takbira. Idan ka so Allah, sai ka girmama Allah. Girmama Allah da san Allah da kwaɗayin rahamar Allah da tsoron azabar Allah da bautawa Allah da ikhlasi, sai su tunkuɗa ka. Idan Allah ya ce a yi, sai ka tashi ka yi, don kana ganin yin shine alherinka duniya da lahira. Idan Allah ya ce a bari, sai ka bari, don barin shine alherin duniya da lahira. In Allah ya baka, sai ka yi godiya. Idan baka samu ba, sai ka yi haƙuri. Idan ka yi laifi, sai ka yi nadama, ka tuba, ka nemi gafara Allah ya yafe maka. Sai alaƙarka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah alaihi salatu wassalam, kana da alaƙa da shi. Na farko, kai imani shi manzon Allah ne, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Allah ne ya aiko shi da musulunci, Allah ne ya aiko shi da Ƙur'ani, Allah ne ya aiko shi da shiriya. Duk wanda kaga ya shiryu, to sai ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa in tudi'uhu.
وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Wa ma atakumur rasulu.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Laqad kana lakum fi rasulillahi.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Falyahdhar allazina.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Man yuti'ir rasula.
من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Waɗannan ayoyi rabin dozin da muka karanto sun yanke cewa kawai ka bi manzon Allah sau da ƙafa, ciki da waje, a ƙarami da babba, zahiri da baɗini, ka bi manzon Allah kawai, ka rufe idonka ka riƙe manzon Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah ya gama arzikin duniya da lahira. Wanda ya bi manzon Allah ya kauce ma asarar duniya da lahira. Wanda ya bi manzon Allah ya bi shiriya. Wanda ya bi manzon Allah shine ɗan aljanna. Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qila wa man ya aba? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Dukan ku yan aljanna ne sai wanda baya so.
Sahabbai suka ce, waye baya so? Ya ce, wanda ya bi ni dan aljanna ne, wanda ya saba min ya ce baya son aljanna. Da haka ka bi manzon Allah, ka riƙe manzon Allah, kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka aje komai ka riƙe manzon Allah. Shi za a tambaye ka a kabari, shi za a tambaye ka a lahira. Ya asararka! Yanzu mai Akhdari yake cewa, wala yahillu lahu an ya fa'ala fi'lan hatta ya alama hukumar laifi wa yas'alul ulama wa yaqtadiya bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam allazina yadulluna ala ta'atillah wa yuhadhiruna min ittiba'i shaitan wa la yarda li nafsihi ma radiyahu al muflisun allazina da'at a'maruhum fi ghairi ta'atillah fa ya hasaratahum wa ya dula bukaihim yawmal qiyamah. Ya asarar mutum da taɓewarsa ranar alkiyama a ce ka zo ba tare da ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Haka duk abin da aka ce maka na annabi ne, riƙe shi. Idan annabi ya ba da labari, ka yadda gaskiya ne, ka gasgata. Ko baka gane ba, ka gane rashin ganewa daga gurinka ne, ba daga saƙon ba ne, ba daga wanda ya zo da saƙon ba ne. Idan annabi alaihi salatu wasalam ya ce a yi, ka yi. In ya ce a bari, ka bari. In ya ba da labari, ka gasgata. Ka yi ƙoƙari ka ɗora rayuwarka akan addininsa da sunnarsa da koyarwarsa. Ka girmama shi, ka ji nauyinsa, ka ƙaunace shi, ka so shi fiye da yadda kake son kanka, fiye da kake son babanka da 'ya'yanka da matanka da duk duniya baki ɗaya. La yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilai min waladihi wa walidihi wa nasu ajma'in. Sai kun fi so na fiye da komai, fiye da kowa, sannan Allah zai karɓi soyayyarka, sannan Allah zai da
إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Haka wannan aya ta ce, in kun kasance kuna son Allah, to ku bi ni, sai Allah iso ku, ya gafarta muku zunubanku, ya kuma wato yi muku gafara. Saboda haka wannan shine abu na biyu. Abu na uku, alaƙa da Alƙur'ani. Wannan Alƙur'ani mai girma, izu 60, aya 6,000 da maitan da 14 warsh. Wannan ƙur'anin ka bi shi sau da ƙafa, ka riƙe ƙur'ani. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ƙur'ani zai yi ceto, za a ba shi ceto. Duk wanda ka gaban cece shi ba, sai wanda ƙur'ani ya ɗaure shi. Ƙur'ani zai ɗaura mutane. A zo ranar alkiyama a karanta maka aya tun daga suratul Fatiha har zuwa suratul Nasi, ƙur'ani ya yi gabas, ka yi yamma. Alƙur'anu hujjatun laka aw alaika. Ƙur'ani ko ya zama hujjarka ta shiga aljanna, ko kuma ya zama hujjarka ta shiga wuta. Ya ka ɗauki ƙur'ani? Ana gane mutum ya riƙe ƙur'ani idan an gaya masa abubuwa guda huɗu. Na farko, kai imani ƙur'ani izu 60 ɗin da maganar Allah ne, ba ƙari ba ragi. Na biyu, ka karanta ƙur'ani, ka iya karatunsa, ka dinga karanta shi. Na uku, ka yi ƙoƙari ka koyi fassararsa, ka san me yake cewa. In ana tafsirin ƙur'ani, ka dinga zuwa gurin don ka ji saƙon Allah. Na huɗu, ka yi aiki da Alƙur'ani. Ƙur'ani ba a saukar da shi kawai don a karanta ba, so ake a ga musulmi mun zama Alƙur'ani mai magana, ƙur'ani mai tafiya. Kasuwanmu ƙur'ani, aurenmu ƙur'ani, mulkinmu ƙur'ani, siyasarmu ƙur'ani, nomanmu ƙur'ani, kiwonmu ƙur'ani, tarbiyyar 'ya'yanmu ƙur'ani, zamantakewarmu ƙur'ani, maƙotakanmu ƙur'ani, rayuwarmu kaf mu saka Alƙur'ani a cikinta. Innal qur'ana shafi'un mushaffa wa mahilun musaddaq, man ja'alahu amama qadahu ila aljanna wa man ja'alahu wara'a saqahu ila an-nar. Qur'ani mai ceto ne, abun bawa ceto, kuma lauya ne mai kariya. Wanda ya sa ƙur'ani a gaba, ƙur'ani zai ja shi zuwa aljanna. Wanda ya sa ƙur'ani a baya, ƙur'ani zai tankaɗa shi zuwa wutar jahannama. Sannan na biyar, ƙur'ani kariya ne kuma magani ne. Magani ne ƙur'ani kuma kariya ne. Shi yasa mafi yawan zikirori da addu'o'i na neman tsari, zaka ga ayoyin Alƙur'ani ake karantawa. In za kwanta bacci, ka karanta Ayatul Kursi, ka karanta Amanar Rasul, karanta Ƙulhuwallahu a hannunka da Falaki da Nasu sau uku, ka shafe jikinka, ka.
Kuma tofawa ka shafe, ka tofa ka shafe. Duk mutumin da zai haka da hannunsa, ya karanta ƙulhuwallahu da Falaki da Nasi, ya tofa ya shafe kansa da jikinsa da bayansa yadda yake shafa mai, tsafi ba zai kama ka ba, sihiri ba zai kama ka ba, kambun baka ba zai kama ka ba, maye ba zai kama ka ba, hassada ba za ta kama ka ba. Duk abin da mutum ya turo maka, in dai kai wannan, kafin ka kwanta kansa zai koma. Ya ce ma ta'awwaza muta'awwizin bi mithlaihima. Mutum bai nemi tsari da wani abu da ya kai Falaki da Nasu da ƙulhuwallahu ba. So da Ƙur'ani magani ne a cikin azkarus saba.
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد.
Daga wannan aya za mu fahimci Alƙur'ani tasirinsa a wajen aiki, tasirinsa a wajen karantawa, tasirinsa a wajen imani da shi. Yana kau da musifa, yana kau da bala'i, yana kau da tashin hankali. Da haka uwa, mu riƙe Ƙur'ani, mu girmama Ƙur'ani, mu koya wa 'ya'yanmu karatun Alƙur'ani, mu tura su makarantar Ƙur'ani. Komai mutum zai fara, ya fara da Alƙur'ani. Azkarus sabahi wal masa, kowanne akwai karatun ayoyin Alƙur'ani a ciki. Bayan sallolin farilla, azkar ɗinmu muna karanta ƙulhuwallahu da Falaki da Nasi da Ayatul Kursiyu duka bayan sallolin farilla nan guda biyar, domin neman kariya da neman tsari da neman ishewa daga Allah Ta'ala. To sai alaƙar ka ta huɗu shine alaƙar ka da manyan malamai, tun daga kan sahabbai zuwa tabi'ai, masu koyar da addini, masu yada addini, masu karantar da addini, masu rubuce-rubuce akan addini, masu hudubobi da masu wa'azi da masu faɗakarwa, su ne magada annabawa. Al'ulama'u warathatul anbiya, al'anbiya'u lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, innama warrathu ilma, faman akhazahu akhaza bi hazzin wafir. Malamai masu huɗuba, masu wa'azi ran Juma'a, masu karantarwa a zaure, masu karantar da Alƙur'ani, masu yawon wa'azi ƙauyuka da birane, masu rubuce-rubuce na addini, duka waɗannan suna yi ne domin su tsare addini kada ya mutu. Da ba a karanta ana karantarwa, da tuni malamai sun ƙare, da yanzu ba wanda zai gaya maka Allah ya ce, Annabi ya ce. Saboda malamai suna da haƙƙi akan al'umma na mutuntawa da darajtawa da ƙimantawa da ƙarfafa gwiwa. Aka ce ga malami a unguwarku yana karantar da ku, yana ilmantar da ku Ƙur'ani, yana fassara muku Ƙur'ani, yana koya muku musulunci, yana da haƙƙi a kanku ku mutunta shi, ku darajta shi, ku taimaka masa, ku tallafa masa. Kada ku bari ya tattara kayansa wata ran ya gudu ya bar garin, domin garin da ba a san kiman malamai ba, ƙauracewa suke yi. Sai a wayi gari, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa cewa daga cin alamar tashin alƙiyama an yurfa al'ilmu, za a ɗauke ilimi. Inna Allah ta'ala la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad, walakin yaqbidu al-ulama ilma biqabdi al-ulama, hatta idza lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'asa'an juhalan ko ru'usan juhalan, fasu'ilu fa'abtau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Allah baya kwashe ilimi ta hanyar ɗebe shi daga masu shi, amma Allah yana ɗebe malamai. Malamai na mutuwa, sannan wasu ba sa karatu. Malamai na mutuwa, ba a samun masu ilimi. Malamai na mutuwa, ba a samun masu karantarwa. Sai a wayi gari babu malamai. Fatawa ta same ka ta addini, ka rasa zauren da za ka je a yi maka fatawa, saboda malaman zauren sun ƙare, wasu ko ba su kwaikwaye su ba. To dana da aka wayi gari malamai sun ƙare, masu koyarwa sun ƙare, masu wa'azi sun ƙare, to kuma al'umma ta shiga uku. Haka wannan shine alaƙa ta biyar.
Alaƙa ta shida, iyayenka da suka haife ka. Ba wani mutum a duniya da yake da daraja a gurinka bayan wannan wanda ya kai iyayen da suka haife ka. Duk mai son ya gama da duniya lafiya, mai son ya gama da Allah lafiya, ya mutunta, ya darajta, ya kimanta iyayensa. Wata musifa in kaga ta same ka ma, laifin iyaye ne. In kana da uba, kana da uwa, ka lallaba su, ka kyautata musu, ka faranta musu, kai musu alheri, su mutu suna sa ma albarka. Kai haƙuri da su koya suke, in masu faɗa ne, masu rigima ne na tsufa, da Allah ya gaya maka haka zai faru, kuma ya ce kai haƙuri. Wa qada rabbuka alla ta'budu.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Wannan zamani ne na rena iyaye. Wallahi shi yasa ka ga yara mafi yawan suke tashi ba albarka, suke tashi lalatattu, saboda saɓawa iyaye da la'anta iyaye da zagin iyaye da fushin iyaye da sa iyaye kuka da sa iyaye baƙin ciki da jawo musu magana da ɓata musu rai. Sai ya tattaru, ya tattaru, ya ninke, ya ninke, sai ya lalata ma rayuwarka. Ka dinga ilimi baka nasara, kana kasuwanci baka nasara, rayuwarka kullum a cikin baƙin ciki kake da ɓacin rai da damuwa, saboda baka sauke haƙƙin iyaye ba. Wanda ya haife ka ya gama da kai, wacce ta haife ka ta gama da kai. So da haka yanzu an yi zamanin fada, akwai mai fifita matarsa akan babarsa. Akwai wanda ya taɓa zuwa ya same mu a ofishin Hisba, ya ce mana matansa sun ce ba za su zauna da babansa ba. Sun ce su ko ya ɗauke wannan tsohon ko su fita, shi ko baya son su fita, shi ne ya zo neman shawara. Kamar na gaura masa mari, kamar na gaura masa mari. To amma tun da shawara yake nema, sai na ce abin da za ka yi, matan kowace ta koma gidan ubanta, sai babanka ya zauna a gidansu. Ranar da ka samu iko sai su dawo ka gina musu nasu. Na ce ai babanka di ya fi su, tunda ba su iya zama da babanka ba, kuma dama ka gaya musu kana da uba kafin ka aure su, kuma za su zauna da uban. Ya ce eh, sun sani, amma da uban yana wani guri daban, sai ga yana tozarta, shi ne ya da shi gidansa. Shi kuma uban irin namu ne, irin na da, in ya ga ba a daidai sai ya gyara, irin zubar da abinci, kashe fitila, wurgar da faranti. Ka san mutanen ba sa son almubazzaranci. To wannan dan faɗan da yake musu, a gyara kaza, ka ai kaza, sai suka tsani uban, shine suke so ya kori uban. Na ce to su kore su, dan sai da uban ya haife ka kai arziki suka ganka suka aura. Sun ubansu ne ya zo gidan za a kore shi? Har sa wani, shi ya sa wani sai ce wa matarsa, mu je kanti mu yo siyayya. Da suka tafi siyayya, sai da suka gama nasu siyayyar, sai ya ce masa, yanzu za mu wa baba siyayya, je kiki yi wa baba siyayya. Ta ɗauka babarsa, sai ta je ta siyo ɗan kaɗan, ta siyo ɗan kaɗan. Ya ce iya siyayya da aka yi wa baba kenan? Ta ce eh. Sai da suka zo gida sai ce to kai wa babaki. Sadaka yanzu akwai ma matan da in suka ji kana da uwa ba sa aurenka, sai a ce kana da virus ko kana da COVID-19. Wai uwa ce COVID-19. To kaka kuskura matakka ko yan su tare na ma baba. Duk wanda zai so ka, ya so ka tare da babarka, komai musifarta.
Duk wanda zai so ka, ya so ka tare da iyayenka, komai ƙauyancinsu. Kaka kuskura ka rena iyayenka saboda Allah ya maka arziki na ilimi ko arziki na kuɗi ko arziki na mulki. Wallahi in Allah ya juyo kanka akan alhakin iyaye, ba za ka kai labari ba. Kun dai ga Juraiju. Juraiju fa malami ne mai ibada, amma yana sallan nafila, babarsa ta kira shi ya ƙi ya amsa, har sau ɗaya, har sau biyu, har sau uku. Ta yi fushi, ta yi masa mummuna addu'a, wallahi sai da ya shiga bala'i. Malami ne na Allah, amma da babarsa ta yi masa mummuna addu'a sai da ya shiga bala'i. Kun ga mutanen nan guda uku da suka shiga kogo? Na farko ya ce, abin da nake so in tawassali da shi Allah gare ka, ni ina da uwa da uba, kuma komai na siyo sai na fara kaiwa iyayena kafin na kaiwa matana da 'ya'yana. Ba na fara kula da kowa sai na kula da iyayena. Wata ran na tafi neman itace, na makara ban dawo da wuri ba, har iyayena suka yi bacci. Na zo na tatso musu madara da na saba basu, na tara sun yi bacci, kuma ba na so in tashe su. Sai na riƙe ƙwaryan madaran, ina jiran su tashi, ina jiran su tashi, ba su tashi ba sai da asuba ta yi. Ina tsaye a kansu, su kuma suna bacci. Sai da suka karɓa suka sha suka ƙoshi, sannan na ba ‘ya'yana, na ba matana. Allah, idan na yi wannan abin dan kai, ka fitar da mu daga bala'in nan. Sai dutsen ya fashe. Ƙarfin biyayya ga iyaye tana fasa dutse. Ƙarfin biyayya ga iyaye tana fasa dutse. Kada ka kuskura wani zamananci ko wani arziki ko wani iyayi ko wani fasikanci ko wasu fina-finai da kake gani ana tozarta iyaye a ciki, ka je ka ɗauko wannan aƙida ko ka ɗauko wannan tsarin, ko abin da kake gani a Turai, mutum ya ɗauki ubansa da ya haife shi ya kai shi gidan gajiyayyu, ya ɗauki uwarsa da ta haife shi ya kai ta gidan gajiyayyu, shi kuma ya ɗauko 'yar wani da wani ya haifa ya kawo ta cikin arziki ya saka, shi ya ɗauki uwarsa ya kai ta gidan gajiyayyu. In ka kuskura kawa iyayenka haka, ka ganga. So da haka iyaye tubali ne na alkhairi. Musulunci bai yadda da a wulaƙanta iyaye. Bayan tauhidi sai girmama iyaye. Ta yi ka ce, malam, ainihin iyaye na sun rasu na huta. Ba su ka huta ba. Ko sun rasu baka huta ba, sai ka musu abu huɗu tukunna. Kullum kai musu addu'a, aw waladin salihin ya da'u lahu. Ka biya musu bashi, ka ci gaba da sada zumunta da 'yan uwansu na wajen uwa da na wajen uba, da masoyansu da 'yan uwansu da ƙawayensu da abokansu. Sannan kai musu sadaka jariya in kana da hali, kai musu rijiya ko kai musu famfo ko kai musu masallaci ko makaranta, ka ce a dinga ɗauka ana ba iyayenka ladan wannan aikin da ka yi, ka musu sadaka jariya. Sannan kada kai wani abin da za a ce Allah ya tsine wa iyayenka. Kakka jawo musu zagi ko cin mutunci ko ɓatanci. Ka yi abin da za a ce, yaro, Allah ya ji kan iyayenka, Allah ya musu albarka. Suna kwance a kabari, addu'a da kake jawowa ake musu ta alheri tana zuwa gare su. To in kai haka, to ka yi wa iyayenka abin da ya kamata bayan wucewarsu. Daga nan sai ka dawo kan matanka. Da ka yi aure, matar da ka aura, to akwai haƙoƙi guda 10 da take bin ka bashi. Da haka masu gida, mai aure duka ya saurara ya ji wannan saƙon. In ba ka yi aure ba kuma, ka haddace kafin aure ya zo. In ka yi aure kuma, da kai ake, ka je ka yi sallama, ka karkata hula, ka iya zance, ka je ka shawo kanta, ta yadda da kai, an aura maka ita, ka rabo ta da dangi da 'yan uwa, ka kawo ta gidanka. To amana ka ɗauko, nauyi ka ɗauko. Dole ne wannan matar da ka ɗauko ka mutunta ta, ka darajta ta, ka ƙimanta ta, ba zagi, ba cin mutunci, ba duka, ba wulaƙanci, ba kora. Don wani in ya tashi wulaƙanci sai kalli matarsa ya ce wa, fita daga gidan nan, fita ki tafi gidanku. Da ka san da gidan nasu ka je ka ɗauko ta? In ya tashi wulaƙanci sai ya ce, fita ki ban min gidana, ki aje min ƴaƴana. Ƴaƴanka, ƴaƴanka, to ita ina nata? Ba annabi sai ya ce, ummuka, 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 thumma abuka. Sai da aka ba wa uwa ƴaƴan sau uku sana aka baka sau ɗaya. Amma in ka tashi rashin mutunci sai ka ce, aje mu ƴaƴana ki tafi.
Ka raba uwa da kai. Ko akuya a kasuwa an ce ka a siyar da akuya da take da jariri a haɗa su a siyar gabaki ɗaya, don ba a so a raba ɗa da uwa. Amma wani jariri ma ya saki mace ya ƙwace jaririn, wai saboda ya sa mata baƙin ciki ta mutu. Kaga wulaƙanta mata. Kai ma fa za ka aurar da 'yarka wata rana, yadda ka riƙe 'yar wani fa haka za a riƙe 'yarka. Yadda ka mutunta 'yar wani haka za a mutunta 'yarka. Yadda ka tarairayi 'yar wani haka za a tarairayi 'yarka. Saboda ka yinga tunani, yanzu in ni ne na ba da 'yata, abin da nake wa 'yar wani zan so a wa 'yata irin wannan? Don haka ciyarwa tana kanka. Kai za ka ci da ita gwargwadon halinka da samunka da ikonka. Allah bai takura maka wace liyunfiq.
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Matsalar ciyarwa, ciyarwa dama shine asali. In mace ta dawo gidanka, kai za ka dinga ba ta tuwon safe da na rana da na daddare, ka za ka mata ruwan sha, kai za ka dinga ɗinka mata tufafi, kai ne kuma za ka kula da lafiyarta, in ba ta da lafiya za ta asibiti, kai za ka ɗauki nauyin ilmantar da ita da karantar da ita, kai za ka ɗauki nauyin suturarta da gurin kwananta, kai za ka ɗauki nauyin wato mu'amalarta ta zamantakewa aure, kai ne kuma za ka ba ta lokacinta na aure, ka hira da ita, ka tattauna da ita, ka ji damuwarta, ka ji halin da take ciki, ka kyautata mata, ka faranta mata, ka ja hankalinta. Duk waɗannan yana cikin aikinka miji. Kai wa mace wannan. Ita kuma da an mata wannan, ita kuma haƙƙi ya hau kanta, taimaka biyayya, taimaka ɗa'a. Duk abin da ka ce a yin ba saɓon Allah ba ne wanda za ta iya ta tashi ta yi. Duk abin da ka hana ta hannu, ta iyayenta ta faranta maka rai, ta yi tsafta, ta yi kwalliya, ta yi girki, ta iya magana, ba zumburar baki, babu reni, ba zagi, ba nuku-nuku, babu sauran abubuwa da mata suke yi irin su mita mita da faɗa da gunguni da rashin ɗa'a da ƙazanta da rashin iya abinci da maganganu marasa kyau da rashin girmama baƙinka da rashin tsaftace ma gidanka da rashin kula da 'ya'yanka da rashin kula da addini da yi maka almubazzaranci akan dukiya. Balle kuma a ce kuma tana fita waje tana cin amanarka, gida ya rushe. Wadda ka auro mace mai tarbiyya, 'yar manyan mutane. In ka sa son zuciya a wajen aure, wannan son zuciyar har 'ya'yanka sai ya shafa. Wallahi ka auro karkatacciyar mace sai ta fa maka karkatattun 'ya'ya. Shi yasa ya ce alaikum bi zati din, ka zaɓi mai addini, ka zaɓi 'yar gidan manya, 'yar gidan tarbiyya. Komai rashin kyanta ita ce mai kyau. Shi yasa ga yanzu mata suke ta make up, ai ta shafe-shafe, ai ta goge-goge, ai ta tanɗe-tanɗe, ai ta shaye-shaye, saboda ai fari, ai haske. Ku kuma dama gashi Allah ya jarabce ku da son mai fari mai haske. Wata ba ta da kyan ma, ki gyara halinki ya fi ki gyara fuskarki, ki gyara ɗabi'unki ya fi ki gyara jikinki, ki gyara tarbiyyarki ya fi ki je ki ta shafe-shafe. Domin shafe-shafen nan yanzu samarin ma sun gane aikin banza ne. Abin da ake so tarbiyya da ilimin addini da tarbiyya da hali mai kyau, su suke riƙe mace. Amma waɗannan shafe-shafe duk ƙarewa suke. In ƙuruciya aka aure ki da shi, ƙarewa zai. In kyau ne, ƙarewa zai. In lafiya ce, ƙarewa za ta yi. Abin da baya ƙarewa shine addini. Da haka ya zama shine abu na farko, kyau da sauran abubuwa su biyo baya, amma addini ya zama shine farko tukunna. In kai wannan kuskuren, to ka shiga rigima kenan har ƙarshen rayuwarka. Ka zauna da ita kai ta shan wahala, ka sake ta a zage ka a ce ka yi rashin mutunci. Da haka mu kula da haƙƙin iyali, mu kula da haƙƙin iyali. Sannan ka haifi 'ya'ya, ka zama ubansu, waɗannan yaran suna da haƙƙi a kanka guda biyar.
Na farko, ka zaɓa masa suna mai kyau, domin suna yana bin mutum. Ka sama masa suna mai kyau, kakka je ka ga wani suna baka san fassararsa ba, ka je ka sa wa ɗanka. Domin wani ya sa ma ɗansa suna Hazanu, ba Huzunu ba, Hazanu. Hazanu yana nufin tsatsauri, tsandauri. Da Annabi ya je ce, kai sunan ɗanka Sahalu, sauƙi sauƙi.
بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان.
Malamai suka ce mummunan suna yana bin mutum. Da haka farko a zaɓa maka suna mai kyau. In sunanka bai da kyau, maza ka canza, da sunan gari, da sunan ƙabila, da sunan mutum, da sunan guri. Duk in ba shi da kyau, gurin zaka ga ya shiga musifa shi ma. To da haka ka yi tunanin suna mai kyau ka sa wa ɗanka. Na biyu, ka sa shi a makaranta ta Alƙur'ani, ya koyi musulunci a farko kafin ka koya masa sana'a, ka koya masa boko. Ya fara zuwa ta Ƙur'ani tukunna, Ƙur'ani ya shiga, ya zama shine farko. Kai masa gatan Ƙur'ani, sannan ka koya masa sana'a, kai masa tarbiyya. In ya girma, kai masa aure, shikenan shi ma ya tafi je ya riƙe nasa iyalin. Shi sa aka ce in kana da arziki, ka ci wani, ka ba da bashi, ka biya bashi, ka kuma ci. Ka biya bashi, aka ce ka kyautata wa iyayenka. Ka ba da bashi, ka kyautata ma 'ya'yanka. Don su 'ya'yanka in ka kyautata musu, bashi ka ba su, in ka tsufa kai ma sai su biya ka. Kamar yadda iyayenka suka baka bashi, yanzu da ka samu kake biyan su, to su ma 'ya'yanka duk abin da ka kashe musu, bashi ka ba su. In sun girma sun zama 'ya'ya na gari, sai su biya bashi, su ma su kula da ubansu yadda ya kula da su suna ƙanana, kama rabbayani sagira. Daga nan sai danginka, zumunta. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce la yadkhulul jannata qati, wanda baya zumunta ba zai shiga aljanna ba. Yanzu ka san zumunta ta zama me zaka kawo ko me za a baka. A dangi in baka da ko sisi ma, manta sunanka ake, sai a aurar da yarka ma baka sani ba. Kanin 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 ka in yi arziki sai zama shine babba, sai a dinga kai ka zama katon kwabo saboda baka da hali. Wato zumunta yanzu ta zama kuɗi. Shi yasa na birni sun zubar da na ƙauye, na ƙauye sun zubar da na birni. Zumunta ta yi sanyi. Kuma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ba a yin ta ba aljanna. Wani ya zo ya ce, ya Rasulallah, ina da dangi, ina zuwa ba sa zuwa, in daina zuwa? Ya ce kaka daina zuwa, ci gaba, Allah zai taimake ka a kansu. Masu zumunta kashi uku ne: akwai mai sada zumunta, akwai mai biki da zumunta, akwai mai yanke zumunta. Da wasilu da qati'u da mukafi'u. Wasilu mai zuwa ko ba a zo ba, ya san haƙƙi ne na Allah ya sada zumunta, ya ji halin da 'yan uwansa suke ciki. Mai yin mukafa'a, wanda in an zo ya zo, in ba a zo ba zai zo ba, shi zumunta a gurinsa biki ce, kai mun in maka. Da kuma qati'u, wanda ya yi arziki ko ya yi kuɗi ko ya yi mulki ko ya yi sarauta ko ya burin ƙasa ko ya isa ko ya kai inda ya kai, sai ya zubar da dangi da 'yan uwa, ba ruwansa da su. To wannan yana cikin hatsari, da aka mu kiyaye zumunta. Sai haƙƙin musulmi. Musulmi kakka zubar da jininsa, musulmi kakka ci mutuncinsa, musulmi kakka ci dukiyarsa ba da haƙƙi ba. Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Yau duk da muka zauna, daga ci mu ci dukiyar junanmu, sai mu ci mutuncin junanmu, sai mu kai wa junanmu hari, mu kashe ƴan uwanmu. Ko ba haka ake ba? Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ku kiyaye jini, ku kiyaye jini. Shari'ar da za a fara a gaban Allah akan jini ne. Ku kiyaye mutunci, kakkaci mutuncin mutum, kakkai gulmansa, kakkaci namansa, kakka yi da shi. Da gulma a wajen mata aka santa, amma yanzu ta koma hannun maza. Duk majalisa aka zauna, kaso 75 zaman gulma ake. Wane ya yi ƙiba, wane ya rame, wane ya yi fari, wane ya samu kuɗi, wane ya tsiyace, wane ya aure, wane ya yi saki, wane ya dawo, wane ya samu, wane. To wai ya kake so a yi? To haka rayuwar take dama.
Wanda ya samu, Allah ya kaddara ya samu. Wanda ya rasa, Allah ya kaddara ya rasa. Me naka a ciki? Amma ka zauna kai ta ba da labari, kana ta gulman mutane. Duk zikirin da kai da salati da addu'a duk a biya mutane da shi da gulmar da kake yi da su. Saboda haka mu kiyayi gulma, mu kiyayi cin nama da haddasa fitina da haddasa rigima da hassada da ƙeta da mugunta da sharri da nunkufurci. Aka ce da ka hango mutum ka yi murmushi, in ya baka hannu ku gaisa, in kun haɗu ku yi sallama, in ya kira ka ka amsa, in bai da lafiya ka dubo shi, in ya atishawa ya ce alhamdulillah, ka ce yarhamukallah, in ya mutu ka je a yi jana'iza da kai. Wani tabi'i da tabi'i, Khaisama da Masruq, abokan juna ne. Sai suka haɗu suna hira, sai ce wallahi ana bi na bashi, shi ma sai ya ce wallahi ana bi na bashi. Da suka gama hirar, da ya samu kuɗi shi mai ya je biya nasa, sai ya je biya na abokinsa, shi ma abokin sai ya je biya na ɗaya abokin. Sai da suka haɗu, ya ce a ya bashi ne, ya ce eh zan je in biya na, ni ma kai ma ka je ka biya naka. Yana zuwa sai ya tara aka ce ai wane ya zo ya biya ma, shi ma yana zuwa aka ce wane ya zo ya biya ma. Ba wanda ya gaya wa kowa zai biya wa kowa. Yau wani har Allah Allah yake ka shiga musifa ya maka dariya. Wallahi wani ko riga ka sa mai kyau sai ga yana sunkuyi da kawai kai ya ganka cikin kwalliya ya ji daɗi. Malam, wace irin musifa ce wannan? Hassada, ƙeta, mugunta. La ta hasadu wa la ta bagadu wa la ta dabaru. Da wani da wani ba a gaba, ba a ga maciji. Haka kawai akan abin duniya ko akan wata siyasa banza da wofi sai ga mutum ya daina ma dan uwansa magana. Siyasan nan fa abin duniya ce kawai, amma akan siyasa sai wani ya daina wani magana, ko wani ya je kai ma wani hari ya ji masa rauni akan siyasa. Ka san ku ranar alkiyama dukan da Allah zai maka na musamman ne. Don tunda duk waɗannan jam'iyyun ba na Allah ba ne, duk na duniya ne. Kada kan masa musulmi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ka'aba ta rushe ya fi sauƙi a wajen Allah da a kashe masa musulmi guda ɗaya. A kashe musulmi guda ɗaya shi ne ya fi tsanani a wurin Allah. Ƙara a ce a je a samu Ka'aba a rushe ta a ban musulmi da rai. Ka'aba ta musulmi ɗaya ya fi Ka'aba daraja a wurin Allah. Annabi ya zagaye Ka'aba ya ce mamakin girman ki Ka'aba, amma musulmi ya fi ki daraja a gurin Allah. Yau sai ka ga akan abin banza an zubar da jini, an yi kisan kai saboda bukatun duniya. Kuma wanda ya sa kai kisan kan nan shi fa ba ɗan uwansa ba ne. Wanda ya sa ka kai ma wani rashin mutunci don bukatarsa. Ko da haka mu kiyaye kanmu, mu kiyaye kanmu da addininmu, mu so juna, mu faranta wa juna, mu taimaka wa juna, mu zuba 'ya'yanmu a makaranta, mu koya musu sana'a. Ilimi bai da tsada yanzu. A dage ai karatu, a dage ai sana'a. In 'ya'yanmu sun samu miji na gari, mu aurar da su. Kakka sa kwaɗayi wajen aurar da 'yanka, kakka sa kwaɗayi wajen aure. Mu wa 'ya'yanmu kyakkyawar tarbiyya, mu ba su ilimi, mu girmama manya, mu tausaya wa na ƙasa, mu so juna, mu sa rahama da tausayi a zukatanmu. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Mu tausaya wa na ƙasa, Allah ya tausaya muku na sama. Waɗannan ɗabi'u su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya karantar. Shi ne wa'azin da manzon Allah yake yi. Ya ayyuhan nas, sallu khamsakum wa sumu shaharakum wasilu arhamakum tadkhulu jannata rabbikum. Ku yi sallolinku biyar, ku yi azumin Ramadana, ku sada zumunta, za ku shiga aljanna Allah da aminci. Kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maruhu wa irdu. Dukkan musulmi akan musulmi haramun ne da jininsa da dukiyarsa da mutuncinsa. Abu Zaid al-Qayrawani wanda ya rubuta Risala ya ce ko baka iya hadisi ko ɗaya ba, in ka riƙe ƙwaya huɗu wallahi sun ishe ka zaman duniya. Ya ce na ɗaya, la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ko baka iya kowane hadisi ba, ka riƙe wannan ɗaya cikin hudun. Ɗayan ku ba shi da imani sai ya soma ɗan uwansa irin abin da yake soma kansa. Ka kalli shin abin da kake soma kanka shi kake so maƙocinka, shi kake soma wancan, shi kake soma wancan. Ga hadisi an haddace amma ya kasa aikatuwa. Ɗayan ku ba shi da imani fa aka ce sai ya soma ɗan uwansa irin abin da yake soma kansa na alheri.
Wani ba ma alherin bai baka ka zauna lafiya yake. Ai karatun ba mai yawa ba ne, kusa kusa yake, aiki ne ba ma yi. Sana hadisi na biyu, la taghdab, kakkai fushi. Saboda fushin nan da kuke gani, duk wata barna a cikin fushi ake. Na yi fushi na sake ta, na yi fushi na mare shi, na yi fushi na sare shi, na yi fushi na harbe shi, na yi fushi na fasa baki, na yi fushi na ɗaga guduma. Din ka je kurkuku, in ka je kurkuku za ka ga ɗaurarru kaso 75 fushi ne kai su ciki. Duk taɓargaza da za a duniya a cikin fushi ake yin ta. Bisa annabi ya ce kakkai fushi, in kuma fushin ya zo kai shiru, ka ce a'udhu billah, ka yi alwala, ka bar gurin, ko ka kwanta, ko ka tada sallah. Amma ka biyo wa fushi, fushi ba abin da ba zai saka kai na nadama ba. Na uku ya ce, hadisi na uku ya ce, min husni islamul mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Yana daga kyan musuluncinka abin da ba zai amfane ka ba kakka shiga. Kakka shiga abin da ba shi da amfani. Abin da ka auna ka ga ɓata lokaci ne, ɓata rayuwa ne, la ya'anika fi duniya, la ya'anika fil akhirah. Tarkuhu ma la ya'nihi, la yanfa'uhu fid dunya, la yanfa'uhu fil akhirati, qasiran aw muta'addiyan, ba zai amfane ka ba, ka bar shi. Da kowa ya ba abin da ba zai amfane shi ba, ko magana ce, ko aiki ne, ko zama ne, duk abin da ba shi da amfani ka yi shi. Ka san mahimmancin lokacinka. Ihris ala ma yanfa'uka, wasta'in billah, wala ta'jiz, wa in asabaka shay'un fala taqul law, fa inna law taftahu amala shaytan. Hadisi na huɗu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Yanzu Allah da mun yaki da hadisin nan, wasu rigingimu ma ana da sun kau. Duk wanda ya yarda da Allah da ranar lahira, in ya san ba alheri zai faɗa ba, ya shiru.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Dama magana ai ita ce, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Ka kula da bakinka, ka kula da maganarka, ka auna ta da ma'aunin shari'a. Shin abin nan da zan faɗa alheri ne ko ba alheri ba ne? In alheri ne, alherin mai yawa ne ko kaɗan ne? Sai ka auna, sai ka yanke hukunci. Waɗannan hadisai guda huɗu. Sai mu'amala ta ƙarshe shine mu'amalarmu da dabbobi. Yanzu yadda na ga ana mu'amala da dabba kaɗai ya isa ya ja mana musifa. Wani na ga ya riƙe kaza, ya riƙe ƙafafuwan kan yana kallon ƙasa. Na ce tsakaninka da Allah aka yi maka irin wannan riƙon, kafin a kai ka gidanku hanjinka ya zazzago. Wai saboda ita kaza ce ko? Sai ka riƙe ta kanta a ƙasa kana tafiya, kuma a rataye ta a nan da nan ɗin keke a tafi kasuwa. A Daidaita Sahu irin wannan babur mai kafa uku, nan shanu biyu na ga an sako a ciki. Na? Shanu biyu na ga an sako, an nannaɗe su, an nannaɗe su, an ɗaure su, an tsuke su, an danna su a cikin A Daidaita Sahu. Kai wannan kai ka san Allah isa yake ma aje kasuwa. Kawai dan baka ji ne wallahi. Allah isa yake. Mutum fa annabi ya gani alaihi salatu wassalam, doki ya tsaya yana kai, sai ya ce in tafiya za ka tafi, in sauka za ka sauka, ba a yi doki don a dinga zama a kansa ana tsaye ba. Abdullahi dan Umar ya ga wasu suna jifan kaza, ya ce kai, annabi ya hana a maida abu mai rai ya zama tage na koyon harbi. Annabi alaihi salatu wasallam ya ga wani zai majakinsa jan wuta, ya ce masa duk wanda ya masa alama da wuta Allah ya tsine masa. Raƙumi ya ga annabi alaihi salatu wasallam ya zo zai wuce ta gindin wata garka, sai raƙumi ya keto da gudu ya zo ya tsaya a gaban annabi alaihi salatu wasallam. Sai annabi yana haka, ashe magana suke da raƙumin. Annabi yana girgiza kai, yana girgiza kai, yana girgiza kai. Sai ce ina mai garkan nan, a nemo shi.
Aka nemo shi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan raƙumin ne ya kawo ƙararka, ya ce kana sa shi aiki da yawa kuma kana ba shi abinci kaɗan, ko ba ka ba shi lokacin hutu. Ya ta faɗa abubuwa, mutumin nan ya kasaƙe da shi. Yanzu duk shi ya gaya ma, ce to ai haka, ya ce kuma da haka ne, duk abin nan haka ne. Sai ce to kai waye da kake jin maganar raƙumi? Sai ce ni annabin Allah ne. Sai ce to da Allah ba ni dama in maka sujjada. Sai annabi ya ce a'a, ba a wa kowa sujjada sai Allah. Ya ce amma ka je ka gyara. Ya ce insha Allah za a gyara. To ashe kaga dan ba ma jin maganar raƙuman ne, da yanzu kotunanmu ya cika da raƙumi da shanu da awaki da kaji suna kawo ƙaran mutane, sai dai su ta maka Allah isa kawai, tunda ka ƙi kai mu'amala da su ta mutuntawa. Wani gani yake ai dabba ce, ai yankawa za a yi. Yankan ma mai annabi ya ce iza zabahatum fa ahsinu zibha wa iza qataltum fa ahsinu alqitla wal yuhidda ahadukum shafaratahu wal yurih zabihatahu. Wuƙa ma da zaka yanka, wuƙa ma da zaka yanka da ita, Annabi alaihi salatu su ci ka wasa ta tawasu domin ka hutar da abin da zaka yanka. Ka sa wuƙa mara kifi, mara kaifi, kana gagara masa a wuya, Annabi ya hana. Amma yanzu wani gani yake kama ai ba alhaki ma akan dabba. Daga nan har Legas sa yana tsaye, haka za a riƙe shi a tsaye har Legas, har Legas yana tsaye kwana 2 ko kwana ko awa 24. Sai a ce ai dabba ce, dabba ce, ai ba wani buƙatar sai an tausaya masa, sai an kyautata masa.
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها.
Kun samu labarin wata mata da ta shiga wuta saboda kyanwa? Kun samu labarin wata mata da ta shiga aljanna saboda kare? Kare dalilin shigarta aljanna kare, wannan kuma dalilin shigarta wuta mage. To ya aka yi? Ya aka yi kare ya zama dalilin shigan mutum aljanna, mage ta yi dalilin shigan wata wuta? Ita wannan matan muguwa ce, ta zo ta tarar da mage, sai ta samu lilo ko zare mai kwari, sai ta ɗaure mata ƙafa, sai ta bata a gurin ta yi tafiyarta. Mage ta yi iyayenta ta kubce, bata iya kaucewa ba, ko bata kawo mata abinci ba, har wannan yunwa ya kashe ta a gurin. Allah ya ce tafi ta baki da tausayi. Da kuma wannan yawo take, sai ta tarar da rijiya babu guga, sai ta shiga rijiyar ta ɗebo ruwa ta sha. Za ta tafi, sai ta hango kare a bakin rijiyar yana buƙatar ruwa. Sai ta ce lalle karen nan yana jin ƙishirwa irin wacce ni ma ta koro ni, bari in tausaya masa in koma cikin rijiyar nan in ɗebo masa ruwa in bashi. Sai ta koma rijiya ta ɗebo ruwan ta ba wa karen ya sha, ya yi tafiyarsa. Fagafarallahu laha fa shakara laha. Sai Allah ya ce wannan mai tausayi ce, wanda ya tausaya wa kare ai ba zai bar ɗan adam cikin wahala ba. Ai ba dan karen ba, wato tausayin nata ta nuna a kare, da mutum ne za ta fiye da haka. Saboda haka Allah ya mata godiya, ya mata gafara. Saboda haka ne ma malamai suka ce fuqaha'u, idan mutum yana kiwo aka ga ya ba awakinsa suna ramewa, ka kai shi ƙara. In kana da makoci kaga yana da awaki sun rame, ka kai shi ƙara kotu. Wannan alƙali ne na kotu. To da a nan garin ku yake sai ka ce alƙali ina ƙara makocina. Laifin me? Ka ce na ga awakinsa sun rame. Ya halatta a shari'a. Sai alƙali ya kira shi, kai ya aka yi awakinka suka rame? Ba abinci ne? Ce wallahi dai ba zan iya ci da su ba ne. Sai ce to siyar, siyar mu wanda zai ciyar. Ba a yadda ka yunwatar da su ba, ba a yadda ka basu babu abinci ba, tunda ba za ka iya kiwon ba, ka kasa, to ka siyar da su ga wanda zai iya kiwatawa. Ana iya kai ƙaran mutum saboda baya kula da awakinsa. Wa jama'a, muna fata a ina wato abin da na fahimta, idan ana wa'azi ka ji mutum ya ce har gari ya waye, ba shi da mata. Yanzu waɗannan angwayen da suke bayan mu suka ji an ce har gari ya waye, Angon nan da zai aure yanzu yana zaune ya ji an ce sai gari ya waye, kai ka masa adalci? Aba akara makallahu, ai ba sai gari ya waye ba, yanzu nan za a tashi. So da haka mun shiga ɓangare na biyu na tambayoyi. Za a ba da dama yanzu a yi tambayoyi, sai kuma mu yi addu'a. Mai iyali ya tafi wajen iyalinsa, wanda zai je ya sallah ya je ya sallah, wanda zai ke da buzunsa ya tafi ya kwanta akan buzunsa, wanda yake shagonsa ya tafi shagonsa. Allah ya ba mu sa'a. Wassalamu alaikum.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ashe Malam Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, Allah ya saka da alkhairi. Bayan Allah, wa'azi yayi wa'azi, ai haka ma ya isa. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da malam ya gaya mana. Amin. Malam ya ce raƙumi ya kai ƙaran wani, ya ga saniya a daidaita. To yanzu raƙumin ma ya sa shi a cikin gwam. Raƙumi fa a gwam. To ga tambaya guda ɗaya kafin nan, kamar da kuka ce sai an kwan an kwan kuma ai ba za a rage wa mata ba. Ko ba ka bane? To a bari a rage wa mata. Za a zazzaga musu nasu. Insha Allah a masallacin ƙofar gidan hakimi. Da misalin ƙarfe 10 da yardar Allah wa'azin zai fara su ma kamar yadda aka yi yau. Shi ne wannan tambayar, tambaya guda ɗaya ce, wai an saya masa babur ₦800,000 yana a caɓa. An ce ya haɗa naira miliyan 1. Hakan ya yi?
An gane tambaya ko? Wani ne ya siyo masa mashin 800,000, ya ce ka haɗo min miliyan 1 ya zama naka. Ya yi daidai? Waye ce bai daidai ba? Waye ce ya yi daidai? To ya yi daidai. Ya yi daidai saboda hujja kamar haka. Na farko, dama ana kasuwanci ne don a samu riba. Na biyu, ana kasuwanci ne don kowa ya taimaki kowa. Shi yasa aka yadda da mudaraba. Abin da ake kira mudaraba, ɗaya da kuɗi ɗaya da aiki. Idan ka tashi aiki, kai ka iya aiki baka da kuɗi, shi kuma yana da kuɗi bai iya aiki ba. To sai ɗauko kuɗin ya baka ya ce je kaka juya, an samu riba mu dinga rabawa. So da haka idan ka ga mutum an ba shi mashin na 800,000, an ce zuwa shekara ɗaya ko biyu ya haɗo miliyan 1, ya san za ta haɗu ne. In ba za ta haɗu ba zai karɓa ba. Ko? Saboda haka shi yanzu inda ka ban masa ɗari takwansa a tsawon shekarar nan, in ya juya ta zai samu 200 ko ba zai samu ba? Zai iya samu. Da haka yanzu a cikin 800 ɗin nan ya samu ribar 200,000. Kai kuma ribar da ka samu shine mashin ɗin ya zama naka gaba ɗaya. Kaga in ka duba ma za ka ga kai ɗin da ka karɓa ka fi samun riba in dai ka kula da mashin ɗin. Sannan wannan mu'amalar, abu na uku, ta fi sauƙi ga wanda ka ba mashin ɗin, ba zai mugunta ilalata shi ba, saboda ya san a ƙarshe nasa ne. To za ga yana lallaɓa shi, yana goge shi, yana masa juye, baya ganganci, saboda ya san in ya lalace shi zai karɓi lalatacce a ƙarshe. Amma in baka yi wa yarjejeniya da mutum akan wannan ba, to wani a wata 8 zai lalata maka mashin ɗin, ya zo ya ajiye maka ya ce oga a kawo sabo. Amma ka ce naka ne, in ka kyautata ƙarshe naka ne, ni dai ban miliyan 1 ya zama naka. To kaga dole zai lallaba. Sannan ba zai wasa ba kuma. Abu na huɗu, ba zai wasa ba don ya san akwai bashi a kansa. Zai ƙoƙari in ya samu kuɗin ya dinga tarawa. Kuma irin wannan tsarin da kuka gani, da shi inyamurai suka mamaye ƙasar nan wajen tattalin arziki. Inyamuri in ya zo ya kama kanti shago, sai ya zuba ma yaron kaya na miliyan 1, sai ce zuwa shekara 2 ka ban miliyan 2 ya zama naka kantin. Sai ka ga ɗan inyamurin nan sai dai ka ga yana cin wake da burodi da garin kwaki da gajeren wandonsa guda biyu. Ba zai fara sa riga mai kyau ba sai ranar da ya sallami mai gidansa abin ya zama nasa.
Muku yanzu kana ɗauko matashi yanzu da ka sha shi akan dukiyarka, sai ka ga ya sai waya, ya yi budurwa, ya sai mashin, kuma ya fara zuwa zance. To kaga duk kuɗinka ne fa, tunda bai riga ya ginu ba. Mu ba mu da haƙurin mu ginu, ba mu da haƙurin sai mun jira mun samu. Shi yasa sai ka ga mutum a shekara 4 ya sallami mutum 10, ya gina su. Irin wannan kasuwancin yanzu shi ake a duniya, shi ake kira bai'ut taqsit. Bai'ut taqsit, ciniki da za a baka wani abu, kai kuma ka je ka juya ka kawo wani abu zuwa lokaci kaza. Wannan babu matsala insha Allah.
To afuwan, wata tambayar ta shigo malam. Wannan magana da malam kai na haƙƙin dabobi, sai ka ga wasu suna ɗauko dabobi a saman tirela a ɗaɗɗaure a durƙushe kuma a ƙasa tun daga kasuwan nesa har zuwa kudancin Najeriya ko wasu garuruwa masu nisa. To malam, a hukumance ko kuma kaman hukumanka ta Hizba, akwai wani mataki wai da ake tunanin ku ku ɗauka ko wata shawara da kuka ba gwamnati akan haka?
Ai mu cikin dokar mu ba kula da haƙƙi na dabba. Mutum ɗin ma ba mu gama da shi ba, balle mu zo kan dabba. Amma na san akwai hukuma mai kula da kare haƙƙin dabbobi. Abin ne su ba ya fi ƙarfinsu, saboda mu a Najeriya ba a gama ma kula da mutum ba, wa yake wani maganan kula da dabba? Ɗan adam ma ba a bashi ya rayu ba. Kana tafiya a hanya, wani ya fisge ka, wani ya sace ka, wani ya ƙwace ka, ina ake maganan dabba? Mutum ma bai samu haƙƙi ba. Amma yanzu a ƙasashen da suka ci gaba, inda ɗan adam aka kimanta shi, aka tsare masa haƙƙinsa, wallahi wani yake gaya min, yace yana Rasha, yana Rasha, ya je karatu Rasha, wani kare ya zo ya wuce, mota ta kaɗe shi. Ice sai da aka yi sati ana magana a kafafen yaɗa labarai akan karen nan, akan kare. Kare ne ya tsallaka titi, wani ya kaɗe shi. Sai aka yi sati jaridun ƙasa suna magana akan wannan karen. Ƙungiyar kare haƙƙin kare, ƙungiyar kare haƙƙin dabba, aka dinga magana, aka dinga magana akan an yi rashin mutunci, sai an biya wannan karen, sai an masa tara, sai an masa kaza. Shi sa Saudiya, in kana tafiya a ƙasar Saudiya, sai ka tafi kilomita 1000 baka ga dabba ta tsallaka ba. So daga baki ɗaya an yi fensin ɗinsa da waya, dabba ba za sai dai ta wuce ta ƙasa, ba ta tsallakawa. Kai kuma ka isa ka kawo akuyar ka kan titi? Ai baka isa ba. Duk mai kiwo sai dai ya yi shinge ya saka su a ciki. In ko zai kora su, to yana gaba, wani yana baya, ba za su ci kayan komai ba, ko ba za su shiga gidan kowa ba. Saboda haka kiwon nema shi kansa ba ma yinsa da ilimi, da ka ake yi. Mutum ya saki akuya ta dinga kiwon Allah ya isa, ta shigo gidanka ta cinye ma tuwo, ta shiga ta cinye maka harawa, an aiki yaro ta tunkuye shi, hatsin ya faɗi su cinye. Irin wannan kiwon fa da shi fa ake kiwon cikin gari. Saboda haka shi kansa maganar dabbobi ɗin na wallahi abu ne mai zaman kansa, program ne mai zaman kansa a wayar da kan mutane. Ko da a ce gwamnati ba ta yi doka ba, ai akwai dokar Allah. Kai ƙoƙari ka kiyaye. Wanda kaga yayi, kai masa nasiha, in bai ɗauka ba, ka fita a gaban Allah.
To ‘yan uwa, mu yi haƙuri mu amsa tambaya ta ƙarshe saboda tana da faɗi da muhimmanci. Daga ita don Allah a daina kawowa tambayoyi, a bari malam ya huta saboda na gobe ɗin. A tambayan wannan guda kamar biyu ce a haɗin. Na farko yana cewa haƙƙin uba ne ya yi wa yarsa kayan ɗaki kamar su gado da sauransu. Sannan kuma malam, me za ka ce akan maganan sadakin da ake ta maganganu a kansa na ya hau ya sauka?
Wato a shi wannan abin duka al'ada ne, al'ada ce ake yi. Mu mu yi lefe, su kuma su yi mana kayan ɗaki. Ai kowa yana jin jiki. Kai in ka zo lefe kana jin jiki, su ma sun zo kayan ɗaki suna jin jiki. To amma a gaskiya in za a aure, da uba da miji su suke jin jiki. Kaga in baka da gida fa sai ka kama haya, ka biya akalla na shekara, sannan ka zo ka yi hidima aure, ka yi hidima aure, ka sauƙi baƙi, sannan kuma ka yi lefe. Shi kuma uba ka bashi ɗaki kawai ka share ka jira. Shi kuma uban yarinya nan shi zai siyo maka tukunyar da zaka dafa abinci.
Shi zai siyo maka moɗar da zaka sha ruwa, shi zai siyo maka cokalin da zaka ci abinci, shi zai siyo maka ludayin da zaka sha fura, shi zai siyo maka buta da zaka yi alwala. Da haka shi ma wani jigata yake, wani ma har gudu. Mun taɓa samun uban da ya gudu saboda an sa rana, an sa rana, an sa rana har sau kusan biyu ko uku, bai samu halin da zai wa 'yarsa kayan ɗaki ba, sai ya gudu. Sai da muka zo auren nan na gata, aka gaya masa cewa to yanzu gwamnati ta ce za ta taimaka mutane, sannan ya dawo aka yi auren. Saboda haka wannan al'ada ce, in za a iya a yin, ba za a iya ba a yafe wa juna. Kai a yafe maka lefe, kai kuma ka yafe musu kayan ɗaki. A kawo ta da tabarma, ko a kawo maka ita da katifa da fulo guda biyu. Amma kai kana son a yafe kayan ɗaki, kai kuma ba a yafe ma lefe ba, ko kai kana son a yafa lefe, kai ba a yafe ma kayan ɗaki ba. Shi yasa wannan abin malamai suka ce a bar kowa ya daidai ƙarfinsa. Al'ada ce, ba musulunci ne ce sai an yi dole ba. Amma in kana da halin da za ka yi, akwai mutunci, yarka za ta gidan miji a ce da kayan babanta ta shiga, sai ta fi kima. Don idan wani shi ya mata kayan ɗaki, gori ma zai dinga yi mata, dinga ke da ubanki ma yar tabarman nan ma kasa kawaye tabarmar da ke kwana. Saboda faɗa yana faruwa tsakanin miji da mata. In kuma an tashi, abin da ake fara na farko gori, gori. Shi sa ka ga mace inda hali ta tafi gidan miji da kayan babanta. In ya ce ta fita ta share kayanta kaf ta bar shi ba wurin kwanciya. Amma wani in shi yewa yaka kaya, in suka yi faɗa ca zai fita, in za ta ce aje min wannan duka nawa ne, fita. Kasa akwai wanda bai ganin mutuncin an bashi ya, in ya tashi sai wulaƙanta ta ya kore ta. To saboda irin wannan, a ba kowa ya daidai gwargwadonsa. Shi sadaki Alƙur'ani babu shi da iyaka. Wa ataitum ihdahunna qintaran wa atun nisaa saduqatuhinna nihla. Allah bai yanke sadaki ba Alƙur'ani. A cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi aure mai tsada, an yi mai arha. Wani auren ma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa angon bai da kuɗi. Yace ya Rasulullah ina so. Yace je ka kawo. Yace ba shi da hali. Yace ka samo zobe ko na bakin ƙarfe. Zoben ma bai samu ba. Yace sai bargona. Yace aka ƙwace bargonka aka bata, ai kaga in ka je gida ka karɓa abinka, ai ka dawo da sadaki gurinka. Me kake da shi? Yace Qur'ani. Yace koya mata Suratul Baqara, ta zama amaryarka. Akwai ma wanda da la ilaha illallah aka yi auren. Abu Talha ya je ya samu Ummu Sulaimi, ya ce mata ina son ki. Ta ce ni musulma ce, kai baka musulunta ba, amma na yadda ka shiga musulunci, shine sadakin aure. Ya zo ya samu Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce masa Ummu Sulaimin ta yadda na musulunta, shine sadakinta. Ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Aka ɗaura musu aure. Kaga wancan auren an yi shi da tilawa, wannan auren an yi shi da kalmar shahada, wancan auren an yi shi da zobe na bakin ƙarfe, walau khataman min hadidi. Wannan kuma har na aluma. Akwai wanda ma ya ce bai da komai, aka ce kawo takalminka. Hadisin da an ce isnadinsa da'ifi ne, aka karɓi takalmansa aka bata a matsayin sadaki. Sadaka haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu. In ka bayar da yawa ba za a ce ka rage ba, in ka bayar da kaɗan ba za a ce ka ƙara ba, kowa da ƙarfinsa. Kaɗan ɗin wani fa mai yawan wani ne, mai yawan wani kuma kaɗan ɗin wani ne. Yanzu wani sai ya ba da sadaki miliyan 10, a gurinsa miliyan 10 nan kamar 10,000 ce a gurinka. Wani kuma 10,000 nan da kake gani kamar miliyan 10 take a gurinsa, don samo ta ɗin ma ba ƙaramin aiki ba ne. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama rayuwarsa, sahabbansa gaba ɗaya, Abubakar, Umar, Usman, Ali da Khulafa'ur Rashidun gaba ɗaya ba su yanke sadaki ba har suka ƙare gabaki ɗaya gwamnatinsu shekara 30. Ba a fara maganan sadaki yana da iyaka a ƙasa ba sai lokacin su Imam Malik da su Abu Hanifa. Sai aka tambaye su wai mai mafi ƙarancin sadaki. Shi Imam Malik sai ya kiyasta da sata, ya ce ɓarawo da me ake yanke masa hannu? Aka ce rubu'u dinar. Ya ce to shi ma sadaki ya zama rubu'u dinar. Ya kiyasta sata da sadaki. Nan malamai wasu suka yadda, wasu suka yadda. To me rubu'u dinar?
Shi rubu dinar ko salasu darahim. Rubu'u dinar, abin da ya jawo sadaki yake tashi saboda auna shi da dinari. Idan aka auna shi da azurfa, to ba zai dinga tashi ba, saboda ita azurfa ba ta tashi. Shi ko dinare, tunda ana amfani da shi a duniya a matsayin dukiya, da shi da dala kullum tashi suke yi. In ka koma ainihin zuwa ga dirhami, za ka ga sadaki mafi karancinsa 10,000 ne, in ya yawa 20,000, saboda shi azurfa ba ta tashi. In ko ka koma zinare, sai ka ji shi yau 90,000, gobe ka ji 80,000, gata ka ji 100, ka ji 200. Saboda haka za a iya yin sadaki da rana kaza, sadaki da yamma kaza. Wato sadakin ya bi dala, suna tafiya tare da dala. In dala ta tashi, sadaki ya tashi. In dala ta faɗo, sadaki ya faɗo. Don aka yi haka, talaka wataran ba zai aure ba. So da haka mu ba ma auna sadaki da zinare, muna auna shi da azurfa. In aka auna da azurfa, mafi ƙarancin sadaki 20,000 ne. Haka duk mai 20,000 ya je ya aurensa kawai.
Kiwon kare fa. Kiwon kare ko a raba haka.
Ka bar shi haka.
Saboda haka aure ya sako kenan ko?
Allah ya ba da zaman lafiya a wannan aure, Allah ya sa masa albarka, Allah ya kare fitina.
Na hango wani daga cikin alaramominmu na to yana nan. To, limamin gari shi zai rufe addu'a. Malam Muhammad Waziri, sai ka zo ka rufe mana wannan zama da addu'a. Insha Allah gobe kuma mu ziyarce ka a masallacinka. Malam, Allah ya kai shi gida lafiya. Ɗan uwa, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya mana albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Muna addu'a ta fatan alkhairi ga malam da ya gabatar da wannan karatu. Allah saka masa da alkhairi. Allah saka masa da mafificin alkhairi ya biya.